Bayan ka bautar da 'yan uwana Banu Isra'il. Shi mai 'yanci, 'yantacce, jama'a sai yake kallo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka samu mota, ka samu miliyan 100, ga wanka ya gagara sa 'ya'yansa a makaranta da za su yi karatu. Ai ka yi asara. Anguwar da ka tashi kowa yana rayuwa a walakanci, kai don an maka, to shi mai manufa haka yake rayuwa. Annabi Musa ya ce Fir'auna, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Sama da shekara 30 Fir'auna yana ɗaukan ɗawainiyan Annabi Musa, amma da ya cutar da 'yan uwansa ya ce mishi, wallahi ba dan ma da'a ba, kuma ba zan daina magana akan 'yan uwana ba.
Allah.
To yanzu suna nan, suna nan mansa biyu, suna ta shirye-shiryen kwantak da mutanensu da gangan don wani abu da za a baka ka zo ka tara mutanen anguwanku ka yi musu karya. Wataƙil wadda za ka ce a zaɓen ma baka taɓa ganin shi ba, ku taɓa haɗuwa ba, ta ina ka san shi? Ta ina ka san shi? Suna nan yanzu ana ta shirya su, za su fara kwantak gida-gida, anguwa-anguwa. Kar ka bar wani wawa ya zo ya tsugunar da kai ce zai maka bayani. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka ka zam ka san me kake. Ka duba ƙasarka, musamman ka duba arewacin Najeriya. Ka duba matsalar tsaro da kake ciki, ka duba matsalar karayar tattalin arziki da kuke ciki, ka duba matsalar rashi da kuke ciki, ka duba matsaloli na komai da ci baya, ka duba yawan almajiranku.
Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Saboda haka ku zam wayayyu. Kar bayan zaɓe ku zo kuna cewa ana abu kaza, su malam sun yi shiru.
Gaskiya.
Ba haka bane? Ai abin da ake faɗa kenan. Sai an zo an ma mutane bayani sun ƙi, sai sun fada inda suka faɗan su zo ce kuma an ja baki an yi shiru ba a magana. To ai maganan kenan.
Shikenan, gaskiya ne wallahi.
Ai maganan kenan.
Haka ne.